Yau 'yan uwa, kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa gashi na yi receiving ɗin 1TT token. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato 'yan uwa, wannan coin ɗin da kuke gani wa shi ma wani sabon coin ne. Dama in ba ku manta ba, na ce dama a kwanan nan zan dinga kawo muku wasu coin wanda ake so a tada su, wanda sun riga da sun fara mutuwa ne. Mun ce za mu dinga kawo muku irin wa'annan coin ɗin, wanda coin ne wanda kamfanin coin ɗin suna so su tada coin ɗin su ne su ma ya shahara a duniya. In za ku tuna, za ku ga kwanan na kawo muku wani coin mai suna na Bitcoin. Yanzu kuma wannan coin ne mai suna Thunder Token, wanda aka fi sani da TT Token, wanda su ma coin ne wanda suke so su ga coin ɗinsu su ma yanzu ya fara tashi a cikin market, saboda yanzu haka sun ba da limit ɗin give away ɗin coin ɗin za su bayar. In kuka kula, za ku ga cewa gashi nan yanzu coin ɗin ya fara tashi a cikin market. Shi yasa suke ba da wannan airdrop ɗin domin coin ɗinsu ya dinga tashi a cikin market. Idan ya zama na cewa mutane suna da coin ɗin a hannunsu, zai zama na cewa coin ɗin yana samun ɗaukaka ne maimakon rashin yin amfani da ake yi da shi. Wannan coin ne wanda an ƙirƙire shi tun da daɗewa, amma na yanzu su ma sun taso ne kamar na Bitcoin. In kula, za ku ga na Bitcoin shi ma gashi nan yanzu ya ƙara sosai. Za ku ga cewa gashi nan shi ma wannan token ɗin ya fara tashi a cikin market. Wannan shine sabon airdrop ɗin yanzu da suka kawo. Akwai wasu sabon hanyoyi ma wanda in dai har muna tare a cikin wannan channel ɗin, za mu dinga kawo muku wannan hanyoyin. Kawai abin da muke so shine, in farkon zuwan ka wannan channel ɗin ne, ka duba ƙasan bidiyo nan, za ga inda aka rubuta subscribe, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Wannan shine zai sa a sanar da kai duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo. Kuma sannan ka tabbatar ka danna liking ɗin bidiyon nan, ka yi liking ɗin wannan bidiyon, saboda hakan yana ƙara ba mu ƙwarin gwiwa, muna gane cewa aikin da muke yi mutane suna son aikin. Wannan shine yasa akwai hanyoyi da dama wanda suna nan wanda za mu dinga gani mutane ya suke gani yanayin aikin mu. Idan har kuna mana liking sosai, za mu dinga kawo muku wa'annan hanyoyin sosai na samun kuɗi kyauta a online ba tare da ka kashe ko naira ba, tare da ka sa ko naira ba. Za mu ajiye muku link ɗin Telegram ɗinmu a ƙasan bidiyon nan, wanda duk wasu sanarwa da muke na wasu sabon coin muna sanar da su a nan, ko da ba mu yi bidiyo ba. Ku biyo mu cikin bidiyon nan, za mu nuna muku yadda za ka yi kai ma ka samu wa'annan token ɗin kyauta, wanda yanzu suna ba da airdrop ne kamun su yanke shi, domin sun ba da limit ɗin airdrop ɗin mutanen da suke so su bayar domin coin ɗin nasu ya dinga tashi a cikin market. A bari mu shiga cikin bidiyo mu nuna muku yadda za ku yi. Zan ajiye muku link ɗin a cikin Telegram ɗin channel ɗin nan. Bayan ka shiga, ni yanzu bari je in kwafo link ɗin. Ni yanzu ga nan link ɗin da na shigo cikin notebook ɗina, a nan zan kwafe shi. Kai kuma za ka samu link ɗin naka ne a cikin Telegram. Idan ka duba description ɗin bidiyon nan, za ka ga an rubuta Telegram group. In ka shige shi, zai kai ka wurin da zaka ga sunan channel ɗinmu ne na group ɗinmu. Idan ka danna join, zaka ga an rubuta T token, sannan zaka ga bayanan a ƙasa. Sannan sai ka zo ka kwafi wannan rubutun, zaka gani wannan rubutun zaka samu. Ni yanzu bari na kwafe shi, kai zaka samu naka ne a cikin Telegram. Bayan na kwafe shi, to sai na dawo, sai na zo ni na zo na shiga, sai ka zo ka shiga cikin Opera ɗinka, sai ka yi pasting ɗin abin da ka kwafo. Ko da zaran ya buɗe maka, zaka ga gashi na nuna maka Thunder Core, sai aka rubuta Thunder Token Packet. Kawai abin da zaka yi shine zaka yiwo ƙasan nan, ganan nan ƙasan zaka ga an rubuta Getting Testnet Token. Sai ka zo ka ganan ɗan wani rubutu a nan wanda aka rubuta HTTP token tested, sai ka zo ka shige sa. Da zaran ka shige shi, gashi nan zai nuna maka cewa ka yi sign in da Google account ɗinka. Sai ka zo sai ka danna sign in account ɗinka.
in da Google
Ni yanzu zan zaɓi Google account da nake so zan yi sign in da shi. Misali, yau ko da zaran ya buɗe maka, gashi nan zaka ga cewa a nan wurin sun ce enter your Your wallet address here. To yanzu abin da zamu yi shine zamu koma cikin wallet address, zamu koma cikin Trust Wallet ɗinmu ne. Bari ku kalli yadda zan yi. Yau yanzu na shigo cikin Trust Wallet ina. Yanzu abin da zan yi shine zaka zo nan wurin inda aka rubuta kamar setting ɗin nan, sai ka zo ka shige shi, sai ka zo nan wurin, sai ka rubuta TT. Daga ka rubuta TT kawai, sai ka zo sai ka danna wannan on ɗin, sai ka shige sa. Da zaran ka shige shi, to abin da za ka yi shine ga nan inda aka rubuta copy a nan wurin, sai ka danna copy. To yanzu na kwafo shi, zan koma can inda nake wannan, inda zan je in samu su shi Trust Wallet address ɗin kenan. Yau yanzu na dawo, yanzu zan zo in samu su wallet address ɗin da na kwafo, sai in zo nan wurin, sai na yi pasting ɗin wallet address ɗin, sai na zo nan wurin, ga inda aka rubuta wani ɗan tick a nan wurin, sai na zo na yi tick a kansa, sai na yiwo ƙasa, ga inda aka saka "Request picket found", sai na zo na danna sa. Da zarar na danna shi, za ku ga cewa gashi nan sun rubuta "Request successfully, transaction has been found". Gashi nan sun ce sun riga sun tura mana. In muna so za mu iya viewing din transaction din, gashi nan a nan wurin. Yau da zarar na shiga, gashi nan cewa kun gani transaction history ɗin, gashi nan sun tura daga wannan wallet ɗin zuwa wannan wallet ɗin a cikin blockchain found. To wannan shine hanyar da zaka yi ka samu coin ɗin. Ka bi step by step abubuwan da na yi nan dalla dalla, ka samu waɗannan coin, ka kai ma ka bi domin ka samu wannan coin ɗin, domin wannan airdrop ne wanda an bada listing ɗinsa. Zaka iya yi duk bayan 24 hours kamun su kwatan ɗinsa. Kuma ko da yi kowane user zai iya yi, inda new users ne zai iya shi ma ya fara yi tun kamun a zo a yi cancel ɗin wannan airdrop ɗin, domin airdrop ne wanda na gaya muku coin ɗin kwanan nan akwai su da yawa. Duk na yi listing ɗinsu, duk zan zo zan dinga kawo muku su a hankali a hankali hankali. Kawai abin da muke so, ku dinga liking ɗin bidiyoyin mu, mu gane cewa bidiyon da muke yi suna burge ku. Sannan kuma ku join ɗin Telegram channel ɗinmu, domin a nan muna sanar da wasu saƙonni da yawa wanda ko da ba mu bidiyo ba muna sake bidiyoyin mu a nan. Wannan shine. Sannan kuma ku dinga yi mana share ɗin bidiyoyin mu zuwa wasu group ɗin. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Bari mu koma cikin Trust Wallet ɗin mu ku gani. To wannan abin za ka yi, wannan kai ma da ka cikin Trust Wallet ɗinka, idan ka danna refresh, za ka ga cewa sun baka wannan coin token ɗin guda ɗayan. Kuma wannan token guda ɗaya ɗin nan, kada ka rena shi. Yanzu kaga balun sa nan, kada ka rena shi da wannan coin ɗin. Kaga yanzu yana karuwa ne saboda yanzu suna bada giveaway ɗin da yawa, shi yasa coin ɗin yake balun sa yake karuwa a cikin market. Wannan hanyar shine zaka bi. Ba abun mamaki ba ne nan da wata 3 kaga coin ɗin ya dawo $10. Wannan ba abun mamaki ba ne, domin shi harkan cryptocurrency haka yi gaza. Wannan hanyoyi ne dama wanda ake bada give away na coin domin tasar farfadowa coin ya shiga cikin market, shi ma amfana da shi. Wannan shine abin da zaka yi kenan kawai. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. In kana da wani tambaya akai, zaka iya rubuta mana a cikin comment ɗin bidiyon nan. Mun gode.